Ta yawan mace-macen aure. To ni a nawa tunani ba wani abu ke kawo haka ba illa rashin haƙuri, rashin fahimta da kuma rashin biyayya, da duk da wasu matsaloli da suka ja wannan matsalan. Amma idan aka samu aka gyara wannan abu uku, in Allah da a nawa gani za a ɗan samu sauƙi. Za mu ga cewa akwai groups on social media da yake tattauna akan yadda za a yi zaman aure. Mafi yawanci za ka ga sun fi concentrating akan ɓangaren da ya shafi kwalliya, da ya shafi girki da kuma sauran kaya. To sai ka ga daga ciki kuma kaɗan suke magana akan biyayya. Maganan gaskiya, idan har mace tana so ta ji daɗin zaman aurenta, mijinta ya ji daɗin zama da ita, dole sai ta yi biyayya, ta mutunta shi, ta karrama shi. Babu yadda za a yi mace tana rashin ɗa'a, rashin kunya a gida, miji ya ji daɗin zama da ita. Sa'an nan kuma ina so in tunatar da 'yan uwanmu maza da su sani cewa shi fa babba shi juji ne, dole ya haƙuri da duk bolan da za a jefa masa. Dole maza ku kasance ku haƙurinku is even 10 times more than na 'ya mace. Ku kuke da red card ɗin, ku kuke da green card, ku kuke da yellow card. So babu yadda za a ce shi wanda yake da wayannan cards ɗin kuma shine bai da haƙuri. Zai zama kenan duk komin wato ƙanƙantar laifi da aka yi maka, baka san wanne zaka ba da red card ba, baka san wanda zaka ba da yellow, bale a ce ka ba da green card ba. Ka gane? So da Allah ina kira ga 'yan uwa maza, dan Allah ko kuke riƙe da wayannan cards ɗin guda uku, dole sai kun yi haƙuri, kun tantance laifukan da aka yi muku da za ku ba da saki. Wallahi tallahi, halin da zaurawan mu suke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ina roƙonka Allah ya fahimtar da mutanenmu da mu gane cewa saki ba shine solution to duk wani matsala na aure ba. Allah, yes, Allah ya kaddara saki, amma Allah ya san dalilin da yasa ya halatta shi. Ina roƙon mu ma'aurata, don Allah don annabin mu yi haƙuri da juna. Don Allah mu yi haƙuri da juna. Idan muka yi sallah, masu zuwa coci, idan ku je coci, idan kuna addu'a, mu roƙi Allah ya ba mu mafita ga matsalolin aurenmu. Amma saki ba shine matsala ba. Idan aka yi wannan saki daban wanda suke shan wahala. Idan mace ce kila ta samu wani gidan ta aure, in ma miji ne ya samu wata matar ya aure, 'ya'yan fa, tsakani da Allah 'ya'yan fa yaya suke, wani hali suke ciki, tarbiyyansu, zamantakewansu, duk wannan ba a considering ɗin shi. Kawai an ɓata ma juna rai shikenan sai a yi zuciya sai a tafi ko kuma a yi saki. Don Allah ina roƙon mu maza ku yi haƙuri, ku ne da wannan takardu na saki, dole sai kun yi haƙuri. Mata, mu yi ƙoƙari mu yi biyayya ga mazajen mu, mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri da hali da muke ciki. Ya Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Amma wannan wato ɓangare na ƙasar nan, idan muka duba, mu muke fama da wannan matsala na saki. Dole ne sai mun haɗu mun gyara wannan matsala. Ina kira ga iyaye, ina kira ga 'yan uwa, ba zigi za mu yi ba, ba taya ta zagin mijin za mu yi ba, a'a, dole ne a saurare ta, amma a nemi yadda za a samu mafita wajen matsaloli da ake samu na auratayya.